Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya yi masa gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda kuka ne ya ƙwace mata tana yi tana fasa komai na ɗakin, ga alwashin da ta ɗaukar wa kanta matuƙar tana raye. Daga asibiti gidan su Sofiya Abdul ya nufa, tun da ya yi sallama aka ce ya shiga. Falo ya zauna yana jiransa, aka kawo mishi ruwa. Bai taɓa ba, ya ci gaba da jiranta. Can sai ga ta ta fito. Riƙe da Affan, kau da kanshi ya yi daga kallonta ya miƙa wa Affan ɗin hannu, da gudu yaron ya shige jikin baban shi. Cikin sanyin jiki ta zauna a kujerar da ke kallon nashi. Duk da yana cikin matsanancin kewarta, hakan bai sa shi jin tausayinta ba. Zamewa ta daga kujerar ta fashe da kuka sosai. Yana jin ta kamar ba zai kula ba. Ya miƙe ya ce wa Affan, "Je ka gurin kaka ta baka bobo." Da gudu yaron ya fita, mai da dubansa ya yi gare ta sannan ya ce, "Kin sa ni a gaba da kuka, zan tafi fa." Ɗago manyan idanun shi ya yi ganin yadda ta rame ya sa shi tambayar lafiyarta kuwa. Nan take ta ba shi labarin ba ta da lafiya amma da sauƙi. "Me yasa kika saka aka kira ni? Ina so zan koma ɗakina ne don Allah." Ƙura mata ido ya yi yana kallon yadda take motsa bakinta. Ya ɗauke kanshi tare da jan wani mugun iska tare da fesar da iskar bakin shi. Yana matuƙar kewar matarsa da ɗanshi, amma ba ya jin zai maida ta cikin sauƙi. Kau da kanshi ya yi sannan ya ce, "Kin manta ke da bakinki kika ce na zauna da ‘yar uwata ta maye gurbinki? Ina ga kin manta ne, kuma ga shi na tuna miki. Duk ranar da kika san yadda za ki gaya wa mutum magana zan dawo da ke. Ko kuma ki je ki roƙi wacce kika wulaƙanta. Idan ta yafe miki, maybe zan yi tunani a kanki da kuma makomar rayuwarmu." Yana dire mata aya ya miƙe zai fita. Da gudu ta je ta rungume shi ta baya tana kuka tare da cewa, "Ka yi haƙuri baby, ba zan kuma ba insha Allahu. Zan ba ta haƙuri baby, ka maida ni ɗakina, ba zan ƙara ba. Ka maida ni ɗakina ka ji baby?" Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Jawo ta ya yi gaban shi yana kallon fuskarta a sannu, jikin shi na ƙara sanyi. Wani irin kewarta yake ji. Ɗago haɓarta ya yi suna kallon cikin idanun juna ya ce, "Ina jin tsoron kar na maida ke ki hana ni aikata alkhairi." Rufe masa bakin shi ta yi da hannunta tare da girgiza kanta. "Wallahi tallahi billahil azim ba zan cuci ko da kiyashi ka kawo cikin gidan da sunan naka ba. Ba zan taɓa cutar da shi ba, don Allah ka yarda da ni." "To irin wannan dadumar, kin manta a gidan surukaina nake? Don Allah sake ni kafin ki kayar da ni, ki min fyaɗe." Murmushi ta yi tare da kifa kanta a ƙirjinsa ta ce, "Baby, I miss you. Ke dai faɗi gaskiya. Daga ganin ɗan Ummi ƙanin Didi Fina ki gigice." Duka ta kai mishi irin ta masoya ta ce, "Sai na gaya wa Didi kana gulmarta." Raɗa mata abu ya yi a kunne, ta ɗago kanta da sauri tana kallon fuskar shi. Gyaɗa kanta ta yi tare da ɗaura kanta a tafukan hannun shi. Janye hannunsa ya yi ya riƙo hannunta suka fita har sun isa gun motarsa. "Affan fa, ƙyale shi baby, mu je ka ji." Murmushi mai sauti ya yi sannan ya ce, "Ban gane ba, sai wani rawan jiki kike. Ina tsoron kar ki cinye ni ɗanye." Dariya ta yi sannan ta ce, "Ai in ɗanye ne ma da sauƙi. Yarinya ki bi a hankali, sau nawa ina winning ɗinki, yau ma mu je a sake gwadawa." "Wayyo Allah, ni ban ce mu yi haka da kai ba." Haka suka isa gidansu sosai suka shirya, tsakanin miji da mata ya tabbata. Saudi. A bisa hujjojin da kotu ta haɗa, mun sallami Sultan Ashraf a kan zargin da muke masa, tare da ba shi haƙuri, sai kuma muna gargaɗinsa da kar ya kuma yin shiru a kan gaskiyarsa. Don haka, kotu ta ɗaure shi har na tsawon wata 10 babu tara, don ya zama gargaɗi da izina ga mutane irin shi. Sannan a gefe guda mun miƙa marhum ga hukumar ƙasar shi kamar yadda jami'an jakadar ƙasar Jordan ya buƙata. Alƙali na gama bayani ya miƙe, nan mutane cikin kotun suka ce court. Nigeria. Yau aka sallame ni a asibiti, ban san ya aka yi ba, sai ganin Dudu na yi ya wuce da mu gidan Abba. Kallon Ummi na ita ma ranta a ɓace yake.
Kana ganin ta ka san ranta ya kai ƙololuwar ɓaci. Lumshe idanunta ta yi ta ƙi magana. Kwantar da kaina na yi a kafaɗarta, a hankali ƙwalla ya shiga sako min. Ɗaga idanuna na yi na riƙo hannunta. Cikin rarrashi ta ce, ki yi haƙuri. Komai na duniya mai wucewa ne. Insha Allahu wata rana sai labari. Gyaɗa kaina na yi don na kasa cewa komai har muka isa gidan. Abin da ya faru kuwa, kwana 2 da suka wuce Anim ya je gun Abba don ya fahimci da zarar aka sallame ni Suleja za mu koma da Ummi. Shi ne munafiki ya samu Abba da cewa ya maida Ummi. Wannan ba darajar shi ba ne a ce 'yar shi da uwar gidan shi ba sa gidan shi. Kuma ai haka zai zame wa Safina abin gori. Kuma a matsayin shi na babba mai mutunci ya kamata ya kankaro darajar shi a idanun jama'a. Kar ya bari mutane su fahimci matsalar gidan shi. Nan Abba ya amince, sannan ya je har Suleja ya sami yayan Ummi suka yi magana. Ya ce ya je ya samu babban yayansu da ke Maiduguri. Don haka yana dawowa suka tafi da Anim inda aka maida auren Ummi da Abba ba tare da izininta ba. Ko da suka dawo, Sheikh Hayatuddin Kamfu ya kira Ummi ya mata nasiha, sannan ya gaya mata abin da suka yi. Hankalin Ummi ya yi mugun tashi da ta gaya wa Abdul, kwantar mata da hankali ya yi sannan ya ce kar ta bari na sani, don ya fahimci ina ganin laifin kaina a kan faruwar komai. Fakin da ya yi ya dawo da ni daga duniyar tunani. Na ƙura wa gidanmu ido, ga shi nan na sake dawowa. A hankali Ummi ta fita, ɓangare na Ummi ta zo, ina fitowa ta miƙo min hannu na riƙe ta. Sannan na fito a sannu. Ganin Umma ta fito ita da baƙuwarta ya sa ni juyawa cikin mota da ɗan sauri. Ummi ta riƙe ni tare da girgiza min kai ta ce, duk wanda ya miki dariya ko habaici bai san kan rayuwa ba ne. Idan ka san kan rayuwa, ba ka dariya ga motar gawa. Riƙo ni sosai Ummi ta yi har muka iso gunsu. Umma kaina a sunkuye, Hajiya Maryam, ya mai jikin dai? Ki yi haƙuri ban zo muku jaje ba saboda ina gudun kar na zo a ce gulma ko wani abu na daban. Dan kin san duniya ba a iya mata. Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce, Hajiya Baraka, ai duk wanda ya zo gulma ko ganin wani abu, to zan iya cewa bai san me ake kira da ƙaddara ba ne. Amma idan ka san ta to babu ruwanka da ƙalubalantar na wani. Hajiya Maryam, a bar kaza a cikin gashinta. Ni ma kamar yadda ya same ki, ni ma ya taɓa samuna, domin kuwa Rashmar ta taɓa kinkimo min magana, wanda sanadinsa tun da muka rabu da Alhaji har yau ba mu daidaita ba. Amma ni na zub da cikin gaskiya saboda damuwar za ta min yawa. Ina zan kai damuwa? Don a lokacin ji na yi ina ma ba na raye. Riƙo hannuna Dudu ya yi muka shige yana ce min, kin tsaya bin na su Ummi da waccan magananniyar matar sam magana ba ya damunta. Da kuma suka zub da cikin ai ga shi Rashmar ɗin har yau ba ta sake samun ciki ba. Da sun bar mata cikinta maybe da tana da ɗanta na kanta. Ni ma da na rasa wannan bebin maybe har na koma ga Allah ba zan riƙe ɗan kaina ba. Matse min hannu ya yi sannan ya ce kar ki damu, Allah ya tsare. Jingina kaina na yi a hankali na ce, Dudu, magana ta ta dawo. Dudu, magana ta ta dawo. Kuma muna ta bin ki ki gaya mana waye ya sa a sace ki kin ƙi faɗa. Sau nawa 'yan sanda na zuwa sai ki ce ba ki san shi ba. Ban san me yasa na ƙi gaya wa mutane cewa Anim ne ya sace ni ba. Ko don yadda ya nuna kulawar shi akan ciwona ne, ban sani ba. Amma wallahi na tsani Anim fiye da komai a duniya. Don ba na raba ɗayan biyu, yana cikin sahun munafukai. Sabida yadda yake pretending a gaban dangina da yadda yake cewa idan ya kama wanda ya sace ni sai ya sa an mishi wulaƙanci da baƙar izaya. Sai na buɗe baki na yi ta kallon ikon Allah. Mutum ya zama annamimi. Jordan. Yau Juma'a, bayan sallah Abu Zarrin ya zo zai shiga mota aka yi kuskuren harbinsa. Bodyguard ɗinsa suka ture shi ya faɗi, daga nan suka shiga musayar harbi. Da ƙyar 'yan bindiga daɗin suka ware bayan an harbi mutum ɗaya a cikinsu. Ko da suka koma gida jikin shi rawa yake yi. Ukushi ya kira da ƙarfi. Ɗaukar rigar shi ya fita da sauri sai gidan Ukushi yana zaune a kan keken guragu. Cikin zafin rai ya kai wa Ukushi tokari cikin izza irin ta Larabawa ya ce,
Duk wanda ya yi niyya ya fasa shege ne. Idan na ƙyale ka, wallahi ba jinin Banu Hashim ba ke bin jikina ba. Wallahi tallahi Okshi, mu fara daga yau har ranar da duniya za ta tashi. Abu Zarrin, na rantse da Ubangiji sai na hana ka farin ciki.
Abu Zarrin, idan ka fasa kai shege ne, banza mara mutunci, banza kawai. Wallahi sai dai mu ga bayan juna. Banu Nazir, Alexandra, na zo maka da tayi mai gwaɓi. Tsakanin Okshi da Abu Zarrin ya yi tsamari. Idan muka amshi mulki, ka ga Dan ya dawo hannunmu, kuma zan ga ko ya Adnan ka je babu ruwana da haɗakar kowa. Idan ina buƙatar mulkin da kowa, iya ni zan ƙwarmushe kowa. Zan yi murna idan ka nemi goyon bayanka 100%. Ba na neman goyon bayan kowa, iya ni kaɗai gayya. Za ka iya tafiya. Wato wani zazzafar bala'i ya ɓarke a Jordan, ga arziki ga mulkin babu sarki. Sannan ga kai wa juna harin bazata. Don kowa yunƙurin kashe junansu yake. Kuma duk wannan bala'in babu wata hukuma da ta yi yunƙurin shiga rigima. Sabida an bar abin a kan iyakar zuri'a guda suke wannan tashin hankalin. Ammar da Uzaif an bar su ne a matsayin su ne masu sulhu. Idan ka gansu sai sun baka tausayi sabida tsabar tashin hankalin da ya addabi masarautar. Kuma a wannan yanayin Marhum ya dawo. Dama duk shirin Okshi ne. Idan ya sa aka dawo da shi zai san yadda zai fito da shi. A ci gaba da fafatawa. Miƙar da ƙafafuna na yi, Anas yana matsa min, ni kuma ina riƙe da magarya sai tsotsa nake ina gyaɗa kaina. Dan ina sauraron ƙira'ar Sheikh Abdulbasi cikin Suratul Maryam. Shi kuma yaron ya dage sai matsa min ƙafar yake. A lissafi na dai wata 7 kenan. Cikin ya yi wani mugun girma. Idan Abdul ya zo zama yake yana min dariya ya ce, "My mommy babies, kin ga hancinki kuwa kamar tukunyar miya, musamman nan ɗin nan." Riƙe hannunsa na yi tare da tura bakina na ce, "Dudu, ka fita idanuna mana. Ka sa ni a gaba da maganar hancina ya cika girma. Sai na gaya wa Ummina." To, har kun fara raba halin ko? Maza karɓi wannan ki sha. Yana taimakawa gun haihuwa. Wato wannan al'amarin yana matuƙar kwantar min da hali. Domin kuwa ba na jin daɗin Abba da matar shi, amma Umma babu ruwanta. Mami uwar yaɓa zakale kam ba a cewa komai. Iye, lallai kuwa, wato ga bawa nan, kin ga banza, bari ki sa min ɗa aiki a kan cikin shegenki. To wallahi a hirɗinki, dan na rantse da Allah kika kuma sa min ɗa aiki, sai na miki rashin mutunci. Tashi mu je, shashashar banza kawai, karuwar tasi ba fasinja. Alhamdulillah ni cikin shege ne, wasu kuwa abin da suke aikatawa na shirka ya fi ƙarfin kare ya ci. Na gaya mata tare da miƙewa. Ai kuwa a zuciye ta ga kaina za ta dake ni Ummi ta ce, amma rashin hankalinki ya girmama Nuratu. Za ki daki mace da ciki ko? Hmm, lalle kuwa. Bar ganin kina abu bana magana. Kika sake na fusata, wallahi kika taɓa min ƴa da ciki sai kin yi da na sani. Don ko Badar ne ya taɓa min ita, sai duniya ta ji mu da shi. Dan ni yanzu ina zaune da kowa saboda Safinatu ne. Idan babu ita, wallahi ba zan zauna da shi ba. Ki sa kai ki fice min a falo, mara mutunci. Ba ta taɓa ganin ɓacin ran Ummi ba sai yau, don haka tuni ta saka kai ta fita tare da kwafa za ta rama. Kaina ne a sunkuye ina zub da ƙwalla. Sam ba na son fitina, shi ya sa har na jure wahalar da Samudawar Ashraf. Ga shi yau gidanmu ana rigima sabida ni. Allah kaɗai ya san ma'anar ƙwafar Mami, don na ga babu Allah a cikin al'amarinta. Miƙa min hankacif aka yi, na ɗago kaina ina kallon Anim. Ban san lokacin da na galla mishi harara ba. Tun da na fara magana yake sake son ya ji me zan ce, amma bai samu damar haka ba. Da ke Ummi tana gama gaya wa Mami magana ta shige ciki, shi ya sa ba su gani ba. Jin hannun shi ne a cikin zanina yana shafa cinyata ban.
Ban san lokacin da na tsinka mishi mari ba. Dafa kuncinsa ya yi ya shafo marin ya kai bakinsa ya sumbata. Sannan ya kai kan bakina na buge hannun. Leƙa ƙofar Ummi ya da sauri ya sumbaci goshina. Na ture shi na ce, ba na cike da iskanci, mugu azzalumi kawai. Kai ko tunanin haɗuwarka da Allah ba ka yi, sai iskanci da ka sa a gaba, wai kana kira da so? Ban taɓa karo da mutum mara mutunci irin ka ba, banza mugu fasiki mujirimi kawai. Ka fita. Maganar da ban ƙarasa ba kenan na haɗiye dole sakamakon jin bakin ɗan iska da na yi cikin nawa. Duka na yi ta masa tare da ture shi da ƙarfin tsiya. Na kuma tofa mishi yawuna a fuska, ƙazamin banza. Shafo yawun ya yi tare da lashewa har yana lumshe idanun shi. Girgiza kai ya yi da takaici ya kama ni.
Ban san lokacin da na ɗauki ƙwallon goruba na ƙwalle goshinsa ba. Kan uban bala'i, Alkur'an sai akan idanun Abba. Tsabar na tsorata garin na yunƙura zan miƙe sai da na ji bayana ya amsa tare da zubar abu a jikina. Safina, rashin mutuncin ku har ya kai ki taɓa mutumin da yake je ka ka dawo a kanki, yau za ki gaya musu. Da ƙyar na miƙe don na ga yana gun Anim wanda goshinsa ya fashe. Za su fita ni kuma na shige gurin Ummi. Gabaki ɗaya na birkice domin da ƙyar nake ɗaga ƙafana. Ga cikin da ya yo ƙasa baki ɗaya. Ummi na ƙwala mata kira da ƙarfi sannan na durƙushe a gun sabida jikina wani irin rawa yake. Har cikin ƙashin jikina rawa suke. Ga zufar da yake karyo min haɗe da wani mugun sanyi mai shiga jikin mutum. Safina, haihuwar ce? Gyaɗa mata kai ne cike da azabar da yake addabar gangar jikina tare da yin dagar-dagar da ruhina. Duk sai ta ruɗe kamar bata taɓa haihuwa ba. Komawa banɗaki tayi ta ɗauko kujera ɗan tsuguno. Ta nuna min yadda zan ɗaura hannuna a kai. Ta fita da sauri sai side ɗin Umma. Amna, zo ki taimake ni, Safina ina ga haihuwa ce. Ai Ummi bata gama maganar ta ba Umma ta fita da sauri suka nufo side ɗin Ummi. Umma ta ce, har cikin ya kai haihuwa ne? I to ina dai tunanin 7 kenan. Suna shigowa kukan ɗan ƙaramin jariri na musu maraba da zuwa. Da sauri Ummi ta ɗauko hijab ɗinta ta miƙa wa Umma ta saka jariri a kai. Ta shiga neman inda kwalin rezar ta yake. Tana samu ina sake wani nishin tare da cewa, Ummi na ki yafe min. Ikon Allah har biyu. Sannu da aiki Safina, in ji Umma. Yanke cibiyar ɗayan aka yi don ba su samu hankalinsu da su fahimci wane jinsi ba ne yaran. Yanke ɗaya cibin suka yi. Ƙara na saka sannan na zube a gun ina tauna harshena. Ranar Ummi ta shiga mugun tashin hankali. Umma ce ta yi maza ta ɗauki waya. Ƙaramin roba ta cusa min a bakina tare da nema min doguwar riga suka saka min. Hawaye ke zuba a idanun Ummi ko ta kan yaran ba su bi ba. Maryam, babu lokaci, kira mana Dudu. Jikinta na rawa ta fara neman wayarta wanda yake kan dressing mirror, amma sam hankalinta bai je gun ba. Asali ma birkicewa ta yi saboda ganin jinin da ke zuba. Umma ce ta gani bata ce wa Ummi komai ba, ta ja hannunta ta zaunar da ita a kusa da jariran. Sannan ta kira Abdul, maza ka zo, Safina ta haihu kuma ta yi sarƙewar haƙori. Muna cikin tashin hankali, ga ni nan a cikin gidan. Kashe wayar ta yi sannan ta kalli Ummi ta ce, kar ki manta Allah yana tare da ke. Kar ki bari Safina ta ga karayarki a kan idanunki. Yin haka shi zai sa ta shiga sabon. Ummi, zaman me kuke yi, ba ku san rayuwarta na cikin hatsari ba? Ummi, ki ji da yaran ki yanke musu cibiyar tunda sun taho tare. Sannan ki naɗe su ku fito, Zakari ya kawo ku. Dan ɗakin 'yan bakwaini za a kai su. Sa hannun shi ya cicciɓe ni tare da fitowa waje da ni, Umma na bin bayan shi. Ganin ya ɗauko ni ya sa Zakari ya buɗe masa motar ya saka ni. Shiga baya Umma ta yi, shi kuma ya zagaya zai shiga mazaunin direba. Abba ya shaƙe mishi wuya tare da kifa mishi mari. Abba, don Allah ka bari na kai ta asibiti, rayuwarta na cikin hatsari. Idan ta mutu uwarka ce, ni za ka raina wa hankali, ku haifa min shege a gidana don Abba ta kira shi da ƙarfi. Cikin ɓacin rai ya ƙwace rigar ya ce, wallahi idan ban take ka da mota ba, Allah ya tsine min albarka. Ganin da gaske yake Ummi ta daka mishi tsawa, kul bawan Allah, mu je ka rabu da shi, Allah ya kyauta. Gaban motar ta shiga, dole Abba ya matsa, Abdul ya fita sai huci yake tare da dukan kan motar. Har suka isa asibitin. Ɗauka na yi tare da shiga ciki da ni, su Ummi suka rufa mishi baya. Yana shiga nurse da likitoci suka tare shi, aka shige da ni ciki sannan ya faɗa wa wata nurse ta amshi yaran ta wuce da su ɗakin kula da su. Ni kuma suka rufar min don ceto rayuwata. Idan ka rayu babu jarabta a rayuwa, ka binciki imaninka. Alhamdulillah, na gode wa Allah da yake jarabtar rayuwata kuma bana baƙin ciki da haka, sai godiyar Allah da nake ba dare ba rana. Ka gani ko? Ai na gaya maka Maryam ta raba ka da yaranka, musamman waccan karuwar. Tunda ai ba yau ta fara cikin ba. Sau nawa tana zubda cikin a ɓoye, daga ita sai waccan munafukar Balarabiyar. Wani mugun kallo ya bi ta da shi wanda ya sa ta haɗiye maganarta. Cikin fushi da ɓacin rai ya ce, Balarabiyar mutum ce daga cikin mutanen kirki. Ita tamkar waliyyiya ce domin zuciyarta ta kai ƙololuwar kyautatawa. Duk abin da nake ba ta min magana saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ta bani dukiyarta ina kuma cin gajiyarta. Ko sau ɗaya bata taɓa saka idanunta a kai ba. Dalili na biyu, sabida sadaukar da rayuwata da na yi sabida ita.
Wannan dalilin ya sa Gimbiya Asma'u ba ta da kataɓus a kaina. Dan tana gudun kar ta min magana na ce dan ta ga ta tallafi rayuwata shi ya sa ta yi min magana. Ban taɓa jin kunya a rayuwata ba irin na yau ba. Da Abdullahi ya ce zai take ni da mota saboda ‘'yar uwarsa, idan na ci gaba da tsawwalawa wata rana zuciya ba ta da ƙashi za su tanka min. Dan ma Allah ya ba su jarumar uwa wacce duk abin da na yi mata ba ta duba a bisa laifi sai dai ajizancin ɗan adam. Kenan, don Allah fita ki bani guri. Ba na son damuwa, gabaki ɗaya kin caza min kai, da wanne zan ji, da naki ko da na yarana? Za ki iya fita. Ya nuna mata hanya fu ta yi waje. Sun kai awa 2 kafin likitocin suka fito, babban cikinsu wanda zai kai kimanin shekaru 40 ya fara fitowa cikin ɓacin rai ya ce, Dr. Kyari, sam ba ku kyauta ba, wani irin abu ne haka? Banda Allah ya taƙaita wallahi mutuwa za ta yi. Kun bar mace a cikin mugun yanayi, ina ma mijinta yake? Shiru duk suka yi. Oh sorry, ban san ya mutu ba. Kun ga, ko don tunanin mijinta zai sa ta cikin damuwa. Don Allah a kiyaye gaba. Gyaɗa kai suka yi kamar wasu dolaye suna tsaye aka turo ni zuwa ɗakin hutu. Shafa kaina Ummi ta yi cikin juriya ta ce, Allah ya baki lafiya ya shirya zuri'arki. Amin, Umma da Abdul suka ce. Tafiya Abdul ya gun biyan kuɗi. Aka ce masa Dr. Hamid Zaki Katagum ya biya komai har na yaran, sannan zuwa anjima za a maida ta ɗakin VIP. Mamaki ne ya kama shi, don ya san Dr. Hamid Zaki Katagum mutum ne da babu abin da ya sa a gaba sai aikin shi. Baya shiga rayuwar kowa sannan baya kyautata wa kowa, ga tsananin masifa. Kowa shayinsa yake saboda mutum ne da ya tsaya a kan gaskiyarsa. Baya ƙarya, duk abin da ya faɗa iya gaskiyarsa ce. Ba su jima da rabuwa da matarsa ba Zuwairiya ba saboda ta zubda masa cikinsa. Dan tana shayarwa cikin asibitin ya yi mata tijara. Murmushi Abdul ya yi sannan ya ce mun gode, ya bar gurin. Dawowa gun Ummi ya faɗa musu abin da ya faru. Godiya suka yi tare da sanya mishi albarka. Ummi, bari na je gida na dawo. Allah ya tsare, a dawo lafiya, suka ce mishi, da sauri ya tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.